Sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu muhimman batu akan fasa bututun ƙasar ta jamhuriyar Nijar da 'yan tada ƙayan baya suke yawaita yi, da kuma irin wasu manyan matakai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fara ɗauka, da kuma yadda asirin wasu ya fara tonuwa, duk dai akan abin da ya shafi taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da suke so suka tattalin arzikin ya ci baya, duk da dai ta Allah ba ta su ba. Gwamnatin Nijar dai ta bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin inganta tattalin arzikin ƙasar tata. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin duk muna ɗauke da cikakkun rahotanni game da hararen da 'yan tada ƙayan bayan suke yawan kaiwa, da kuma yadda gwamnatin ta fara ɗaukan wasu muhimman matakai. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni inda wanda ake zargin Fulani makiyaya ne sun kai wani mummunar farmaki inda zai suka kashe wasu mutum 10 a daidai lokacin da suke yunkurin zuwa coci. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma yadda muka tattauna da wasu 'yan ƙasa 'yan Nijar ɗin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jamhuriyar Nijar, hare-hare na daɗa ƙaruwa kan bututun man fetur a yankin Kwanni da ke jihar Tawa, inda ƙasa da wata guda akalla an tarwatsa guda huɗu a yan kwanakin baya-bayan nan, abin da ke zama wani sabon kalubalen tsaro ga hukumomin mulkin sojan ƙasar, waɗanda suka dogara da samun kuɗin shiga ta wajen sayar da man fetur tun bayan juyin mulkin da aka yi. Daga Tawa, wakilinmu Isufu Mamman na ɗauke da rahoto.
A jihar Tawa dai, bisa ga dukkan alamu kura ta soma lafawa a gabashi, yammaci da arewacin jihar, baya ga kudancin ta, musamman a yankin Kwanni, inda hare-hare kan bututun man da ke ratsa yankin ke daɗa karuwa, inda yanzu haka ƙasa ga wata ɗaya aka kaiwa bututun hari ɗaya ɗaya har sau huɗu. Hari na baya bayan nan ya faru ne a tsakiyar makon nan. To ko ne tasiri wannan kalubalen ke yi ga yankin? Habibu Atiku Mai Gujiya wani mazaunin yankin ne, cewa yi.
Wannan abin ya shayi tattalin arzikin wannan yanki na Kwanni, musamman wannan ɓangare na yammacin ta inda ake wannan ta'asa ta fashe bututun mai illa, saboda motar da an kabar hawa wasu gonaki na gaya maka ba a yi noman, saboda da motar na aka zuwa ana kan esansi ana noma albasa. To gaskiya kusan yanzu mutanen da awa wannan yankuna, musamman karkara, Allah su rungume hannuwa. Wasu sun bar wannan daji, wasu ma sun yi ƙaura, wasu kuma sun bar garuruwan su saboda hakan nan ta suka dogara gare ta, kuma ba a yi wannan aiki na kabu kabu ko kuma noman albasa. Duka yanzu wannan abubuwa gaskiya an samu na kasu.
To ganin irin barnar da lamarin ke haddasawa, masana na kallon abin a matsayin wata mummunar asara ga ƙasar, duba da yadda hukumomin mulkin ƙasar suka dogara a wannan yanayin da kuɗaɗen man fetur din. Muhammad Lawali Salisu malami ne a jami'ar Tawa, na daga cikin masu kallon lamarin a matsayin asara da ƙasar ke samu.
Daga yadda ka taɓa bututun mai, na ɗaya sai an sa kuɗi wajen gyaran shi, kuɗin da ba a sa su cikin ma lissafi ba, tunda abun haka ne yake zuwa. Bayan an gyara, kamun a hidda kwananakin nan wanda ya kamata a hidda mai, ai tsaida za a ba a hidda mai, kenan kaga asara ce. Sannan kwana biyu kuma a ce an taɓa wani wuri, kenan yana taɓa arzikin ƙasa, wannan ba sai an gani ba.
To shin wai ko ina mafita domin daƙile wannan matsalar a yankin? Mun kai Amadu masharhanci ne kan al'amuran tsaro, ya ba da shawara kamar haka.
Hanya guda biyu ce a nawa gani. Na farko, dole sai an ƙarfafa bisa ga harkar tsaro su jami'an tsaro, irin kayakin zamanin wanda aka samu, kamar ai amfani da jirgi marasa matuki wanda ake ce ma drone. Akwai su an kawo su yankin ta, kenan kamata a ce an kawo su su yi aikin da ya kamata. Kuma na biyu, sarf akwai jami'an tsaro, amma jami'an tsaro su kaɗai ba su isa, kenan dole sai gwamnati ta haɗa da al'umma. Al'umma ta wace hanya? Ta hanya kamar akwai abin da ake ce ma comité de veille local, ba da bayanai sirri akan lokaci yadda ya kamata.
Da dama dai daga cikin ƙasar ta Nijar na ganin ziyarar da ministan harkokin wajen Najeriya ya yi, Ambassador Yusuf Tigar Mai Tama, a Nijar na zaman wata kafa ta daƙile wannan matsalar ta tsaro baki ɗaya. In sha Sunoya Yemi zai kafinta a lokacin da yake tsokaci.
Ga wata hanya nan ta samu, wata dama ta samu, in dai da gaske ne, tunda yanzu wakilin Najeriya ya zaka nan Nijar, an ce an daidaita, komi ya zo daidai. To yanzu mu nan wurin a ƙasar mu nan wurin Nijar, duk mafi yawa yanzu cikin wata guda ba san ko so nawa ake kawo mu hari a nan wajen bututu wannan namu na mai. Da kuma in ka diba duka daga wajen nan na daga cikin Najeriya na muke sa ran da suke hitowa, saboda mu nan wurin da Nijar jami'an tsaro suna nan an aje su ko ina suna sintiri bisa kan wannan hanya. To lalle wa ga yarjejeniya, in dai da gaske ne ga yanda shi minista ya faɗi ce da Nijeriya da Nijar ruka ɗaya na, kuma abin da ya taɓa Nijar ya taɓa Najeriya, kuma babu wanda Wani wanda zai zakowa shi biyo ta hanyar Najeriya don saboda shi zo shi haɗa hannu da Najeriya don a cuci Nijar, su ma ya zamanto sun kawo jami'an tsaro su waɗanda za su hana duk wani wanda yake iya shigo ta wancan yanki ya zo shi taɓa Nijar. To wannan abin shine zai sa mu tabbatar da wagga magana hakanan ne, gaskiya ce.
Wannan dai kaɗan kenan daga irin abubuwan da suke faruwa kai tsaye daga can ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bari dai mu koma ƙasar ta Najeriya da ke makwabtaka da Nijar. Yankin jihar Benue, wasu mahara ɗauke da mugayen makamai da ake zargin Fulani makiyaya ne sun kai wani sabon hari da safiyar ranar Juma'a a jihar Benue. An ce sun yi wa wasu Kirista kwanton ɓauna yayin da suke kan hanyar su ta zuwa bikin tunawa mutuwar Yesu Almasihu, inda suka kashe mutum 10 nan take. Gidan jaridar Leadership, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ta ke karantowa, ta ce mabiya addinin Kirista ɗin da suka nufi coci don gudanar da ibadar Good Friday sun gamu da ajalinsu ne a unguwar Bagir da ke ƙaramar hukumar Ukum. Wani mazaunin yankin mai suna Tesu Lonenge ya shaidawa gidan jaridar ta wayar salula cewa maharan ɗauke da manyan makamai sun kai hari ne da safiyar ranar Juma'a. Ya ce maharan sun mamaye unguwarmu da misalin ƙarfe 6 na safe yayin da jama'a ke kan hanya zuwa coci don gudanar da ibadar Good Friday, suka buɗe musu wuta nan take. Majiyar ta ƙara da cewa jama'a sun kwashi gawarwakin waɗanda aka kashe zuwa fadar sarkin garin domin nuna rashin jin daɗin su, tare da ƙorafin cewa gwamnati ta yi watsi da su, ta bari ana kashe su kamar kiyashi. Majiyar ta ƙara da cewa maharan sun kai hari ne a wani ƙauyen makwabta Cido a ranar Alhamis, suka kashe manoma biyu. A ranar Juma'a kuma suka shigo garinmu suka kashe manoma 10, ciki har da mata da yara. Ya ƙara da cewa fiye da masu ibadar 25 ne suka jikkata da munanan raunuka iri-iri daban-daban, yayin da wasu da dama ba a san ma inda suke ba har zuwa haɗa wannan rahoto. A cewar Matthew Abo, ya ce akwai yawaitar Fulani makiyaya ɗauke da makamai a ƙaramar hukumar Ukum a 'yan kwanakin nan, kuma suna shigar da shanu da tumaki masu yawa cikin gonakin mutane. Babu yadda mutane za su yi domin suna amfani ne da muggan makamai a hannunsu. Sai dai kwamishinan ya ce har-haren sun shafi ƙananan hukumomin Loko da Katsina Ala, duk da cewa yanzu haka ana samun kwanciyar hankali a wannan yankuna da ke yankin jihar Benue. Shi ma da yake bayani, shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala Justin Shaku ya shaida wa manema labarai cewa garuruwan da ke iyaka da Ukum na fuskantar barazana daga hare-haren. Sai dai kuma da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benue, Katarin Anani, ta ce an tura jami'an tsaro yankin. Kamar da Daily Post ta rahoto, Katarin Anani ta ce kuma ana ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro wuraren da abin ya shafa domin ganin dai an ƙara tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin da kuma kawo wannan ƙarshen wannan rikice-rikice da kuma irin yadda ake zarge-zargen Fulani makiyaya suna kai farmaki da kuma irin yadda rikicin addini dai ke ƙara ƙazanta. Domin dai a yankin jihar Plateau, inda a cikin satin da ya gabata sai da aka kashe mutane akalla sama da mutum 54 kawai saboda rikici da kuma faɗa na ƙabilanci. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai yanzu dai shanukai akalla sama da 32 ne aka zuba musu guba na Fulani makiyaya yayin da suka yi yunƙurin ɗaukan fansa, amma sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji jami'an rundunar sojojin ƙasar na sojojin Operation Safe Haven sun gaggauta kai ɗauki bayan ɓullar rahoton sanya wa shanu 32 guba a yankin ƙaramar hukumar Basa da ke jihar Plateau. Rahotanni sun bayyana cewa shanun mallakin wani makiyayi mai suna Sama'ila Nuhu ne, inda suka mutu bayan sun ci abinci a wani fili tsakanin Dutsen Kura da Jebo Mai Ango. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa dama yankin ya daɗe yana fama da rikicin manoma da kuma makiyaya. Sai dai majiyoyin sojoji sun ce makiyayin ya lura da canji a lafiyar dabbobinsa, abin da ya sa ya zargi an ba su guba. Sai dai sojojin na Operation Safe Haven sun isa wurin bayan samun kiran gaggawa. Sojojin da suka kai samame sun tabbatar da cewa makiyayan sun yanka shanun da suka kamu da ciwon don ceto naman da za a iya amfani da shi. Binciken farko da aka yi ya gano cewa akwai tumatir da ganyen gauta da ake kyautata zaton suna ɗauke da guba a wajen. Babu wata mafaka ko gida a kusa da wurin, wanda hakan ke nuna yiwuwar wasu sun jefar da guban da gangan domin cutar da dabbobin. Don daƙile tasirin rikicin, kwamandan Operation Safe Haven ya jagoranci tawagar manyan jami'ai, ciki har da Shugaban ƙaramar hukumar Bassa, 'yan sanda da sauran shugabanni zuwa wajen. Kakakin 'yan sandan Plateau Alfred Alabo ya tabbatar da lamarin, inda ya ce DIG Bisugu Kwazi da kwamishinan 'yan sanda Emmanuel Adesina sun ziyarci wajen domin jaje. Kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa ta jihar George Ramna ta buƙaci jama'a da su yi hattara da yaɗa jita-jita. Sai dai kuma gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa George Ramnap ta ce ƙwararru daga fannin kiwon lafiya da muhalli sun fara ɗaukar samfur don tantance gaskiyar wannan al'amari. Ramnap ta jaddada cewa gwamnatin jihar ta Plateau za ta ci gaba da ƙoƙari wajen inganta zaman lafiya da warware matsalolin filaye da kiwo ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna tsakani. Shugaban ƙaramar hukumar Basa Joshua Riti ya bayyana baƙin ciki bisa faruwar lamarin tare da yin kira ga ɗaukacin ɓangarorin da su zauna lafiya su bar hukumomi su gudanar da bincike. Inda ya ƙara kira da al'umma da a ci gaba da zama lafiya, a bar hukumomi su ci gaba da gudanar da bincike, a daina haddasa rigima da kuma kashe juna, a bar gwamnati ta yi fama da matsalar 'yan bindiga da masu da sauran 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan daba. Bai kamata a ce al'umma tsakanin Fulani da makiyaya kuma tsakanin musulmai da kiristoci su ringa kashe junan su ba. Hakan ba abu ba ne wanda ya dace.